Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shiri na Tilawa TV da TikTok. Lallai na yadda, billahi lazi, samun mace a Saudiyya mai igama ba ƙaramin kai ruwa rana ba ne. To amma dai duk da haka, duk da turzawa da aka yi dai an samu, alhamdulillahi. In ba ku manta ba, tun kafin na shigo Saudiyya ni na ba da cigiya. To Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya sa an samu, amma da ƙyar wallahi. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, saboda na yi kwana 10 a Madina, kuma ban baro Madina ba sai da aka tabbatar da wannan aure cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai aka ce idan ka ji ana ƙara min miya ta yi daɗi. Alaikum salam, alaikum salam. In ka ji ana cewa a ƙara min, to miya ta yi daɗi ne. So to akwai wanda su ma kuma a nan suka gani suka ƙyallaro. To, hikimar son masu igama wannan Allahu a'lam. Duk da dai akwai kowa da irin bayanin da ya yi na cewa yana son mai igama ne. To yanzu ma dai ana son mai igama. Ni dai sun faɗa min, wallahi sai na faɗa muku. Wallahi in dai aka ce ana son mai igama zan faɗa muku tsakani da Allah. Yauwa. Wasu suna so da yawa suna nan ba su da igaman, amma ni wanda aka bani an ce mai igama. Wannan kenan. Allah shi aurar da mu, Allah shi kawo waɗanda za a samu na gari. Abu na gaba shine, akwai abin da na lura musamman mazan Saudiyya, za ka ga matan wani lokaci su suke ɗawainiya da su mafi yawa, mafi akasari, ban ce wai duka ba. Saboda gaskiya matan sun fi samun aiki na cikin gidaje wanda suke ɗan samun abu mai ɗan tsoka-tsoka a bisa mazan. To abin da yake faruwa shine kar ka zama lusari, kar ka zama bita zaizai, kar ka zama kaza ta ja zakara. A duk lokacin da mata take tafiya aiki, take buga-buga, take wanke-wanke, take goge gida, take shara, take abinci, take samun haƙƙinta, kuka yi aure, to fa ka sani, zan maimaita, wallahi tallahi haƙƙin ciyar da ita ko miliyan nawa take samu yana kanka. Dakkan idon ku ya kulle don mata suna samu ba kwa sauke musu haƙƙinsu. Wallahi al'azim sai Allah ya tambaye ka. Saboda haka ka san da sani, in za ka yi aure, duk abin da mace ta tanada a duniyan nan, duk abin da mace take da shi, haƙƙin ciyar da ita yana wajenka, suturar da ita yana da wajenka. Wannan wata falala ce daga Allah idan ita ta ga irin ƙoƙarinka, ta ga irin kulawarka, ta taimaka maka akan abin da take da shi. Wannan taimako ta yi. Amma ka sani ciyar da ita da shayar da ita da karantar da ita da kula da mazauninta duk yana kanka. Saboda haka shi yasa ina ganin su mazan suke ta ƙi, suke ta ƙi, ban sani ba, musamman na nan Saudiyya, ban sani ba, sai dai kun fito kun yi bayani. Amma ni abin da ya ɗan fito mun fili kenan. Saboda haka wannan haƙƙi ne in dai ka auri mace, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, lafiyarta, gurin zamanta yana wajenka. Ka fi daraja, ka fi ƙima, ka fi mutunci a wajenta. Idan ma ba ka da shi ta taimake ka, to wannan wani taimako ne ta yi tsakaninta da Allah da kai. Amma idan ka zamanto ɗan cima zaune ne, to ba za ma ka samu wannan ba. Kun dingi rigima kenan kamar yadda wasu suka ta kawo ƙorafi. To abin da muke fata shine dai a yi nagartaccen aure, ba auren ɗanɗana ba. Dan akwai wasu suna nan auren ɗanɗana suke yi kawai, in suka aura shi kenan. Ko kuma idan ba mai igaman ba ne, kamar yadda wasu suka yi min bayani, duk lokacin da aka kama mace shi kenan aure ya lalace. Ko duk lokacin da aka kama namiji shi kenan aure ya lalace. To wallahi a'alam. Allah dai subhanahu wa ta'ala ya sa da masu igaman da marasa igaman, ku mazajen ku fito na Saudiyyan, ga Akarami nan ya zo, an je samu an aurar da ɗan kafin azumi. To yanzu 'yan bayan sallah muke so a aurar, kuma ina wannan ƙasar in sha Allah har bayan sallah da wasu kwanaki domin mu samu mu ga ko za a samu ɗan bayan sallah. Maza a fito, a fito, mata suna son aure wallahi, kuma da gaske suke. Wallahi tallahi da gaske suke. Allah ya ba mu ikon yi. Sai mun ji ku.